Idan Annabi zai shiga kasuwa, akwai addu'ar da yake yi: Bismillah, Allahumma inni as'aluka khaira hadhihi suqi wa khaira ma fiha, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha. Allahumma inni a'udhu bika an usiba fiha yaminan fajira aw safaqatan khasira. Annabi yana wannan addu'a. To wannan addu'ar ita ke nuna maka buƙatar musulmi ya zamanto mai bayan hattara ya riƙa haɗawa da addu'a, kamar da manzon Allah ya faɗa, tunda Annabi ya gaya mana akwai sharri. Ya ce: Allahumma inni as'aluka khaira hadhihi suqi, ya Allah, ina roƙonka alkhairin wannan kasuwa, wa khairi ma fiha, da alkhairin abin da ke cikin kasuwan nan, wa a'udhu bika min sharriha, ina neman tsarinka game da sharrin wannan kasuwa, wa sharri ma fiha, da sharrin abin da ke cikinta. Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah, ina neman tsarinka, an usiba fiha, kada idan na shiga kasuwan nan in yi yaminan fajira, kada in yi rantsuwar ƙarya. Idan na shiga kasuwan nan, Allah ka tsare harshe na, kada in yi rantsuwa na ƙarya wanda bai dace ba, aw safaqatan khasira, ko in yi cinikin da zan yi asara. Ashe kaga wannan addu'a ce mai albarka wanda ya kamata a ce mun koya. Hadisin yana Sunan Tirmizi da Sunan Ibn Majah. Ba shakka akwai malaman da suke raunana hadisin, zaka gan shi a Da'iful Jami', hadisi na 4391, amma malaman hadisi da dama sun inganta shi, kamar al-Imam al-Hakim al al-Mustadrak, kamar al-Imam an-Nawawi yana cewa hadithun hasanun bi shawahidihi wa turuqihi. Bare kuma addu'ar babu matsala game da kalmominta, saboda ka koda isnadin hadisin yana da rauni, tunda ma'anar hadisin ya dace, ba laifi ba ne don mutum.